Al-khutbatu ala al-azani. Wa li'anna al-azana huwa i'lamu, qala ta'ala fi surati at-Tauba: wa azanun min Allahi wa rasulihi. Wal azanu i'lamun bi dukhuli waqti salati bi alfazin makhsusatin. Al-adillatu ala al-mashru'iyyati bil kitabi was sunnah wal ijma' wa ijma'ul umma. Wa qala ta'ala: fa iza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzuwan wa la'iban, zalika bi annahum qaumun la ya'qiluna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, sai Allah sahabbansa suna zanne ana sallah, lokacin ba kiran sallah. Yadda nan muke magana, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina. Almuhajirun, sahabban mutanen Makka, ba san yin tsarki da ruwa ba. Ba san yin tsarki da ruwa ba. Su abin da suka sani shine istinja'i da duwatsu ko kuma irin tissue ko wani ganye, da shi suke tsarki. Don a Makka, alma'u ta'amu, su a wurin su ruwa abinci ne. Ruwa abinci ne. Don tsananin rashin ruwa da suke da shi a Makka. Don duk Makka rijiya ƙwaya ɗaya ce, ita ce Zamzam. Ita ma kuma yadda muka fara kullum, an yi, an yi a ja ruwan ya shiga cikin Makka ya ƙi. An yi, an yi a ja ruwan ya haura saman masallacin, gidan saman nan ya ƙi. Yana zanne kawai a inda yake ɗin da yake wannan waliyar jatumar annabin Allah ta ce Zamzam da Ibraniyanci, da yaren Ibraniyanci, shine wanda kake ji Isra'ila suke yin magana nan. Ta ce Zamzam, ma'ana ruwan ya tsaya wuri ɗaya don fesowa da yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba don ta faɗi haka ba da ruwan ya cika duniya. Sai ruwan ya tsaya a wurin. To wannan sai ya zama su mutanen Makka ba su da ruwa, ba su da itatuwa, musamman irin dibino ko waye, duk kawowa ake yi. To amma da addu'a Annabi Ibrahimu, warzuq ahlaha minas samarati, sai Allah kuma ya arzuta su ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma Madina, sai sahabban suka zama suna ganin mutanen Madina idan suka yi istinja'i da duwatsu sukan wanke da ruwa. Sai suka zo suka ce, "Ya Rasulullahi, mutanen Madina suna amfani da abinci, alma'u ta'amun, in ma sun yi ba haya ko abun nan suna wankewa da ruwa." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A kuma ku yi hakan din, babu laifi, a ci gaba da yanka." Don me? Don akwai wadatar ruwa a Madina. So kaga sun koma sun samu abu. To ana nan sai aka samu su Yahudawa, idan lokacin addinin su yayi, suka yi amfani da ƙaho, yadda Kirista suke amfani da goroji su buga, yadda su Rumawa suke amfani da wuta, abin da mutanen Farisa shine Majusawa, mutanen Iran suke amfani da me? Da wuta, su kunna wuta. To sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulullah, mu ma ko za mu yi amfani da ƙaho idan lokacin sallah ya yi, mu hura ƙaho cewa a sanar da cewa lokacin sallah ya yi?" Manzo Allah ya ce, "A kai, kar mu ɗauki irin abubuwa na su wayannan mutane." Ya hana. Sai wani sahabi, Abdullahi bin Zaid al-Ansari, sai ya koma gida, sai ya kwanta, sai ya mafarki. Ya zo sayan ƙaho, sai wani mutum ya zo ya ce mishi, "Me za ka yi da wannan?" Ya ce, "Ina so in sanar da lokacin sallah, kiran sallah ya yi, lokacin yin sallah." Sai ya ce, "In koya maka wani abu mana." To shine sai ya koya mishi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har zuwa ƙarshe na kiran sallah. Da gari ya waye, wannan sahabin ya taho, ya zo wurin manzon Allah, ya fara maganan, sai ga Sayyidina Umar ya taho da gaggawa, ya ce, "Ya Rasulullahi, wallahi na gani ma a mafarki abinda Abdullahi bin Zaid al-Ansari ɗin nan ya gani, ni ma na gani." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To Abdullahi bin Zaid, baka da murya, aka kira Bilalu, ka koya wa Bilalu abinda ka gani a mafarkin nan." Bilalu ya kira sallah. Shine Bilal ya kira sallah na sanarwa mutane lokacin sallah ya yi. Dama shi mafarki shari'a ne. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man ra'ani fi manami faqad ra'ani, fa inna shaytana la yatamassalu bi."
Ya ce duk mutumin da ya gani a mafarki, ni din ne ya gani. Shaidan bai isa ya zo da sifan manzon Allah ba, wane shi? To shaidan da bai wuce in ya ga Umaru ma ya gudu ba, balle manzon Allah. Wata rana manzon Allah yana zanne, sai aka ga yana murmushi. Aka tambayi Rasulullah, ya ce ana hango shaidan yana zuwa ne, zai zo mu gaisa mu dan tattauna. Sai ga Umaru ya bullo, sai shaidan ya gudu. Dama shi shaidan baya haɗa hanya da Umaru, baya haɗa hanya da Umaru. Girgizan ƙasa aka yi a Madina, Umaru ya fito, aka je aka ce mishi khalifa, ana girgizan ƙasa. Ana jira mai zai yi, sai fito da dorina, sai ya waina ya daki ƙasa, ya ce afala u'addilu alayki, ƙasa ban yi adalci a kanki ba kike girgiza? Ƙasa Umaru ba wasa. Faruqun ne ai, al-mufarriqu bainal haqqi wal kadhibi, mai bambance tsakanin ƙarya da gaskiya shine Umaru. Da aka zo Misira, kogin Nil ɗin nan ba ta kawo ruwa a shekara sai an ɗauki yarinya da ta kai aure budurwa, a mata lalle, a mata sutura, a gama komi kamar za a kai ta ɗakin miji, a je a jefa ta cikin kogin, sannan sai ruwa ya zo, su ci gaba da sha da noma su. To musulunci ya shiga Misira, an tura gwamna a Misira, Amr ibn al-Asi ya zama gwamna a Misira. To me yasa? Ya za a yi? Sai suka ce to muka mun shiga musulunci amma ga damuwar mu. Sai sha wannan sai khalifan manzon Allah sai tura Sayyidina Umar ya bashi labari fa ga abun da yake faruwa a Misira. Sayyidina Umar sai ya sa aka rubuta takarda, min khalifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila barin Nil. Yace daga ni khalifan manzon Allah zuwa kogin Nil, idan kina kawo ruwa don Allah ki ci gaba da kawowa, idan ba za ki kawo ba kar ki sake kawo ruwan, ba za a sa miki wata mace a jefa a ciki ba har abada, Allah zai ba su ruwa. Da aka zo aka buɗe takardar ya kalla sai ce wannan ba takarda na ba ne, ku je ku jefa a kogi. Aka jefa a kogin, har yau ba ta sake kafewa ba kogin. Wannan shi ake kira Umaru ibn Faruku, wanda ba wasa, ba wasa, ba wasa. Yanzu ya zare takobi, yanzu ya zare takobi. Ran da aka zo za a yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a, aka je aka zanna a gonar Sa'adu, aka fara magana cewa mu Lansarawa mu ne muka saukar da ku, ya kamata mu za mu zama khalifa. Sayyidina Umar ya zo ya ce musu yaya, me kuke ciki ne? Ya ce ya za ku zama khalifa, ku kuma yaushe ma kuka shigo? Ga mu nan. Ya ce ma ba wanda zai zama khalifa manzo Allah sai Abubakar ai. Babu. Ya ce Abubakar, shimfiɗa hannunka. Abubakar yana ce, na ce ka shimfiɗa hannunka. Abubakar ya shimfiɗa hannunsa ya miƙa, ya ce zo ba shi hannu. Dole ka bayar ai. Umaru ta hau kunen giya ai, dole ya ka bayar. Da aka ba da hannu aka gama, wasu cikin sahabbai suka bar Madina suka tafi, sun kai mutum suka koma Sham suka ce su ba za su mubaya'a ba. Sai na Umar ya ce a je a kashe su. Aka ce ya za a je a kashe su, musulmai ne? Ya ce ai abin da za su je su jawo mana bala'in da za su jawo din kashe sun yafi. Ya ce lidar'il fitnati, don tsaida fitina. To wannan shi ake kira Umaru. Don me? Don jarumtarsa da gaskiyarsa. Yakan yawo a Madina ko takalma babu, ko takalma, ana bacci shi kuma yana gadi, yana yawo. Don me yasa? Don shi ne khalifan manzon Allah, haƙƙin musulmi duka yana kansa. Kuma mai masoyin manzon Allah ne. Wata rana ɗansa ya zo, Abdullahi, yana cikin malaman sahabbai da suka fi yawan hadisi. Ya zo ya ce wa babansa ɗin, baba, ya za ka yi kana ba wa Hassan, don sa'o'i ne da Hassan da Sayyidina Ali, kana ba shi misali yanzu a wata ana ba Hassan 50,000, shi kuma Abdullahi Ibn Umar ana ba shi baya wuce 5,000. Ya ce ya za a yi kuma kai haka baba, kana matsayin khalifa? Ya ce yauwa, ka burge ni wallahi. Ni kuma ina so roƙe ka, ka taimaka min abu ɗaya. Da Allah ka je ka kawo min baban da ya fi baban Hassan, da kakan da ya fi kakan Hassan, da kuma uwa da ta fi uwar Hassan. Wallahi zan baka, zan sa salary ku daidai. To za a kawo kakansa manzon Allah, babansa Aliyu, jatumarsa 'yar manzon Allah, ina za a samu? Sai ya kira Sayyidina Ali, ya ce Sayyidina Ali, ya ce ni zuciya na ya tsinke, ina tsorace. Ya ce me ya faru? Sai da Allah ka bani 'yarka Kulsum aura mana. Ya ce me ya faru? Ya ce ai manzon Allah ne ya ce kullu sababin wa nasabin munqati yawmal qiyamati illa sababi wa nasabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata alaƙa da duk wata dangantaka ran tashin kiyama za ta yanke sai alaƙa da ni, sai kuma dangantaka da ni. Ya ce don Allah ka bani. Shine sai ya bashi wannan 'yarsa Kulsum ya aura. Shi Sayyidina Umar ya tattara abubuwan gaba ɗaya. To shi ma sai ya zo ya ce manzo Allah, ni ma na ga irin wannan mafarkin. To shine Bilal ibn Rabi shine ya kira sallah.
To, abin da ake nufi da kiran sallah shine su sahabbai idan aka kira sallah, ko abinci wani iri a gabansu, muƙaddara yanzu an soya maka kaji, ka zo za ka ci, sai aka kira sallah, ka ɗauka za ka sa a baki sai ka ajiye. Don me? Don an kira sallah. To ba abinci, ba cin abinci, sai me? Sai a je a yi sallah. To mu kuma yanzu yaya? Idan aka kawo maka tuwon masara da miyan kuka, in an kira sallah za ka ce, "A malam, a kai, ai mu je mu yi sallah, mu je mu yi sallah mu dawo." Amma idan farfesu ne aka kawo ba, da an kira sallah sai ka ce ma, a shi yana gaba da sallah. Amma in kuka ne kam, ko yana bayan sallah shi kam. Na ko ta ba haka ba? Eh, to su sahabbai da ya ɗauki abu zai sa a baki, an kira sallah mai da shi zai aje. Yanzu za ka ɗauki cinya za ka kai bakin ka, sai aka kira sallah ka mayar da shi ka ajiye. Anya akwai wahala ƙwarai da gaske. Ko su akwai abin da aka kira al-mu'akkadatu na sunna, as-sunna al-mu'akkada, akwai sunna an-nawafil. Su sahabbai sunna ne kiran sallah ɗin al-mu'akkada a wurinsu, suna riƙe da shi. Don haka duk abin da mutum yake yan kira sallah ya bari. To wannan shi ake buƙata a gare mu, mu zama muna practicing. Abin da yasa muke magana sahabban nan, yana da kyau ne ya zama idan ka ɗauki ka dubi tarihin wani sahabi, ka zama kana da role model. Sahabi ya zama shi ne kai ma ka ce, "Kai, ga abin da sahabi wane yayi, ga abin da sahabi wane yayi. Kai, to ni ma a cikin abin da yayi nan bari in kamanta da abu kaza da abu kaza ni ma." Ko tafiya sahabi ga yanda yake tafiya, kai ma ka ce, "Kai, ni ma bari in dinga irin tafiya irin na sahabi wane." Don me yasa? Don ya samu yardan Allah da manzon Allah. Shi yasa malamai suka ce, "Fatashabbahu bil qaumi in lam takunu mislahum, inna tashabbuha bil qaumi falahu." Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka kamanta kanka da mutanen kirki, ka kamanta kanka da ɗabi'ar mutanen kirki. Don kamanta kai da mutanen kirki, Allah zai baka ladan waɗannan mutanen ne. Kar ka kamanta kanka da mutumin banza. Yanzu duka rayuwar musulmi, musamman matasa, ya koma rayuwa ce da za a je a kalli rayuwar wasu mutanen banza. Za a ga wani ɗan waƙan America ko wani ɗan fim na America zai je wani aski ko ya sa wani wando, ko wani ɗan ƙwallo ya fito da wani aski ya zo ya yi ƙwallonsa, ya samu kuɗin Najeriya sama da miliyon 200 ko 300. Kai kuma kana zanne a gida, baya ɗakin ka ma in ka shiga duk anguwa sai an san ka shiga. Ƙi ƙif ƙofa. Wani ya zo ƙofar ɗakin ɗin ma yana isowa shadow na shi, inuwan shi kawai ƙofan zai buɗo. Yana wucewa ƙofan ya rufu. Ko ba haka ba? Amma bai ɗauki wancan ba. Kai kuma kana zanne, ka je ka wani aski da manzon Allah ya ce duk wanda ya Allah ya tsine mishi, kai kuma ka je ka yi shi. Kana haɗa kanka da wasu mutanen banza. Ka sa wai ass gown ko? Za a ga musulmi ne, yaro matashi ya sa ass gown. Sai ya taɓa tambaya wani yaro, na ce, "Da Allah, me yasa aka yi cewa ass gown? A ina aka samu shi?" Ya gagara faɗa. Na ce mishi, "To bari in gaya maka. A wani fursuna ne a America, idan aka kawo mutane, sai aka zo da su fursuna da bel masu kyau, sai ma'aikatan fursuna sai su kwashe bel ɗin, sai ya zama wandonsa yana faɗuwa, yana riƙe wandon haka, har ya saba da wandon tana faɗuwa ɗin, sai ya barta, sai ta zo ta zo za ta faɗu, duwawu ya tare, sai zama haka yake yawo a cikin fursuna. Sai zama idan aka sako shi, sai suka mai da shi yayi a cikin gari. Sai zama yayi a cikin gari. Ass down. Ba na kiran duwawu da ass da Turanci ba? Ko wani kuma ka ce hands down, wai me wannan hands down? Ko Turanci ma babu. Sai da nake faɗa kullum babu. To dole ne? Abin da nake faɗa kullum dole ne? Ba dole ba ne. Ka yi abun da ka samu. Da Allah, mai tirikota da vest idan ya mutu a daji, daga shi sai mutum ɗaya, da Allah ya zai da shi? Kaga sai dai nemo ganye ko ya ɗaɗɗaure shi da ganyaye ya lulluɓe shi, shine kasansa ya binne shi. Amma da Allah, mai jamfa da wando in ya mutu a daji, in ka zo ka keshe wandon ɗin da jamfan ɗin, bai samu likafani ba? Ya samu likafani. Wannan shi yasa a karantarwa ta malaman sunna akan cewa a dinga sa irin wannan sutura ɗin.
To mu kuma a'a, babu. Ƙananan kayan nan ya fi. Sai ka ga musamman ranar Juma'a. Ranar Juma'a wadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa kaya, in zai samu ma ka sa tufafi farare tas, kuma ka zo masallaci tun 12, ka sa turaren da ya fi kowane turare kamshi, ka sa suturanka da ya fi kowane sutura tsada, ka zo masallaci ka zauna ka yi ibada. Sai zama mu kuma ranami yaya? Na mutum bai sa sutura mai kyau din ba sai in zai je wurin surkinsa ko surukarsa ko. Da Allah, ka taba ganin mutum ya je gaban surkinsa da tirikota da vest? Ranka da ni nake neman wance, shi na ce, ta ce mun na zo in gaishe ka. Da Allah, baban zai kalle shi mutumin kirki? Da aski kuma a kansa. Me baban zai fara ya ce, wance, da za ki ɗauko min dan iska na ki kawo mini? Amma idan aka ce za ka je wurin surki ka gaishe shi, sai ka nemo hula ka rufe, kar ya ga askin ka ne. Ka nemo jamfa da wando ka sa. In ka je ma kana sunkuye da kai, kana maganganu masu daɗi, wai kana so ya baka ƴarsa. Yana da daraja a wurinka, ya zai zama uba a wurinka, kana girmama shi, ba ka so ya gane kai ba mutumin kirki ba ne. Amma a gaban Allah sai ka zo da baratoli, ka zo da tirikota da vest a gaban Allah kam wannan bai dame ka ba. Wato ka fi tsoron surkinka ga Allah da ya halicce ka. To wannan ɗabi'at ne wanda dole ne al'umma musulmi mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta musulunci, ɗabi'a ta musulunci wanda ya zama kowane irin lokaci da kowane lokaci za ka iya ka shiga mutane kowane iri don kana da sutura ta kamala. Kar ka zama in an ce mu je wuri kaza, a hakan zan je, kai ma ka san ba zan je a haka ba kan mana kai kuma babu kyau ai cikin wancan mutane. Sai dai ka yi roshin ka je gida ka canza sutura. To kar ka zama haka. Ya zama ko kana bacci aka farkar da kai, kana da suturar da za ka iya fita ka tafi ka je wuri baka shakka. Wannan shine ɗabi'a ta musulunci da ya kamata a yi. Wajibul azanu ala rijali lima rawa al-Bayhaqi an Asma binti Yazid anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: laysa ala nisa'i azanu wala iqamatu. Wata mata da ake kira Khatibatu ahli Madina, wata mace ce mai basira, mai ilimi, Asma binti Yazid. In mata suka rikice da tambaya, ita suke tura wurin manzon Allah. Wata rana kawai sahabbai suna zuwa manzon Allah, ta ce, "Ya Rasulullah, mata sun turo ni zan tambaye ka." Manzon Allah ya ce, "To Asma, bismillah." Ta ce, "Manzon Allah, Allah ya aiko ka akan maza da mata." Manzon Allah ya ce, "Haka ne." Ya ce, "Kuma idan mazan nan suka fita suka tafi wurin yaƙi, mu muke lura da gidansu da dukiyarsu da yayansu." Manzon Allah ya ce, "Haka ne." Ya ce, "To amma mu kuma Allah bai farlanta mana zuwa juma'a ba, bai farlanta mana zuwa jihadi ba. To yanzu ya Rasulullah, idan suka je suka yi wannan aikin, mu ma muna da lada irin nasu?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya ya ce, "Sahabbai, ku ji irin tambayan da wannan matar ta yi na fasaha." Manzo Allah ya sake juya ya ce mata, "Ai duk ladan da suka samu, kuma kuna da wannan lada ne." Sai wata rana manzon Allah da ya zo sai yake ce mata, Asma binti Zaid, ta ce, "Ya Rasulullah." Ya ce, "Ina mata wanda suke kafircewa ɗin nan?" Sai ta ce, "Ya Rasulullah, mata kuma?" Ya ce, "I." Ya ce, "To me ya faru ya Rasulullah?" Ya ce, "Ai mata ba wanda Allah zai cika wuta irin mata." Sai hankalin ta ya tashi, ta ce, "Ya Rasulullah, me ya faru?" Ta ce, manzo Allah ya ce mata abun da ya sa mata Allah zai sa su a wuta, ya ce sai ka ɗauki mace ka aure ta, ka mata yau, ka mata gobe, ka mata jibi, ka mata 12. Ran da ka ɓata mata rai sau ɗaya, sai ta ce maka, "Mutumin banza, me ka taɓa mini? Ba abun da ka taɓa mini." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kalmar shine Allah zai tura su cikin wuta ta fiska fiska, ta fiska. Don me yasa? Don ɗawainiya da ka ɗauka. Wata mace da aka ce mata ga manzon Allah, tana hango manzon Allah sai ta kai goshi ƙasa. Manzon Allah ya ce, "A ba a yi wani sujjada sai Allah. Law amartu al-ahada an tasjuda li ahadin, la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." Da zan umurci wani ya wani sujjada, da zan umurci mace ne duk lokacin gari ya waye ta yi wa mijinta sujjada, amma ba wanda ake wa sujjada sai Allah. Don darajar me? Don darajar namiji a wurin mace. To sai me yasa to yanzu matsaloli da ake samu? A'a, wani matsalolin daga wurin mazan ne yake tasowa.
Misali, ka zo bakin kasuwa area nan, an yanko maka nama, an soya maka Indomie, an haɗa maka shayi, ka zanna ka ci ka ƙoshi, ka koma gida, ita kuma ta je ta ci miyan kuka, tana kwance, kana gyatsan nama, tana gyatsan kuka. Akwai adalci? Na? Ka duba mutanenmu na ƙauye ma, sai ya zo kasuwa, en ndillu nyaamen cette, a je a ci nama. In ya zo zai koma gida sai ya sayi buredi. In an dawo gida, irin su shayi mutanen Gongoshin nan, in an dawo gida a zo a ajiye buredi, sai a nemo shuga, sai a sa a ruwan sanyi, sai ɗum waɗa ka suɓɓuki e ɗum ƴakka. Da ya dawo kasuwa, cikinsa duk ya cika nama. In ya dawo sai ce, "Ai min daga lumo ɗon ma wallahi ba na gane a jikina tun kasuwa." Ya ɓare paracetamol. Ai ko baka da lafiya in ka sha paracetamol me zai same ka? Sai ya watsa paracetamol kamar biyu sai ya kwanta. Ita tana nan tana ta rawan jiki akan biredi da ruwan sanyi da suga. Kai kuma kana nan nama ya cika ciki. To Allah, adalci ya yi? Adalci bai yi ba. Adalci bai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya samu zai kai wa matarsa. Ya je zanna da su ya ci, su yi hira, su yi taɗi, su yi dariya. Wani kuma in ka ga yana dariya yana waje. Da ya shiga gida za ka ga ya haɗa fiska, wai matan nan kana musu dariya za su raina ka. La hawla wala quwwata illa billah. Na? Sai ba wanda ya kamata raina ka irin mata ko? Na ƙarshe, wani sarki wai matarsa tana raina shi. Kullum holo yake, ba ki san daraja na ba. Hakimai nawa a ƙarƙashi na? Sai Ranami ya aika ya ce a zo, hakiman ƙasarsa duka su zo. Sai aka sa ta kan gidan sama. Tana zanne, ta ga duk wani hakimin ya zo da tawagarsa ya sauka ya gaida sarki a ƙasa ya tashi ya hau. Da ta ya dawo cikin gida ya ce mata, ta ce, "Wallahi ranka daɗe, ban san darajar ka ya kai haka ba. Yanzu wannan duka dattabai nan sai sun sauka kan doki su gaishe ka." Ta ce, "Ai na san baki san daraja na ba ne, baki san matsayin da nake da shi ba." Sai dare yayi. Sai sarki ya zo ya cire alkibba, ya cire rawani, ya cire komai. In ya matso kusa da ita, sai ta koma gefe ta tsuguna ta ce, "Allah ya ja zamanin sarki." Ya sake matsowa ta koma gefe, "Allah ya ja zamanin sarki." Ya ce, "Ba na so abin da kike mini nan ba yi. Abin da kike mini nan ba na so haka ba. A ranka ya daɗe sarki." Da kyar sarki ya samu. Ta ce mishi, "Yanzu yadda kake a gabana in ka fita ɗazu hakiman nan me sunanka?" Ya ce, "Wallahi sunana mahaukaci." Ya ce, "To ka ce ban san darajar ka ba." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.